Da ana ganin a zahiri Amerika bata sa hannunta ba, amma mu ji da kyau, bincike na kwakwaf ya tabbatar ba a fara kai wa Iran hari ba sai da aka samu gudunmuwar manya-manyan makamai, rockets, da Trump ya aika su a asirce zuwa Isra'il, manya-manyan makamai guda 300. Sai da suka shiga hannun Isra'il sannan ta fara kaddamar da hare-hare. Da Allah, da wa ake yaƙi kenan? Da Amerika ake yaƙi. Kuma har yanzu da ake ta ji Trump yana kumajin cewa zai kai kanshi, zai ba da tallafi wa Isra'il saboda a lalata nukiliyan Iran, yana diba da cewa damar da Isra'il take da shi na iya tinkarar yaƙin ya kusa karewa. Bincike na kwaf ɗazun nan Aljazira suke sanarwa cewa masu bincike na bin diddigi sun gane Isra'il ba za ta iya wuce kwana 12 ana wannan yaƙin da ita ba, ba za ta iya ba. Inda duk aka shiga kwana na 13, duk abin da take tunanin tanadinta ne ya ƙare. So da haka yanzu an taho sati na farko, ko ranar Juma'a za a cika sati ɗaya, an kaga ta kai rabin ƙarfinta yanzu. Shine kumajin da Trump yake yi, ɗayan biyu: in ma dai a ba Iran tsoro su ce mun miƙa wuya, a zo a yi mufawada, asirin Isra'il ya ruku kenan, sai a ɗauka ai ba ƙarfinta bai ƙare ba. To su ko ba sa so a kai gabar da za a ce ƙarfinta ya ƙare, duniya ta gane tanadinta.